Jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanu daga jaridunmu na safiyar yau, inda yanzu kuwa muna tare da wato babban bakonmu na yau. Olufata, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Muna tare da bakon namu a yau, wato Malam Ahmad Abubakar Goringo, wanda ke kuma shine daraktan neman yaƙin wato ƙuri'u na wato wani mai neman takarancin shugabancin jam'iyya ta APC, wato Honorable Mustapha. Ranka da Malam Abubakar Ahmad Goringo, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da shigowa, ranka daɗe.
Yawwa. To lafiya kalau, ya ayyuka, ya kaka a siyasa?
To gashi nan ba dai buga gankara ba, buga Ganga ba tukuna.
ganga ba.
To amma kuma ai mun ga wasu wato 'yan siyasa suna ta yawo a wasu Kamar an buga.
Kamar an buga.
Eh to ba a buga ba dai, saboda akwai rubutu ma cikin jarida na jiya a This Day wanda na karanta. INEC tana gargaɗi 'yan takara akan cewa fa bata buga ƙararrawa Ba ba da daman yin kamfen ba.
bata ba su dama ba.
In an ba da dama, kowa na da dama ya je nemi abin da ya gani zai dace, zai taimaka ma al'umma da jama'arsa.
Na'am.
To amma yanzu ba buga ba.
Kafin nan bari mu dubi wasu muhimman labarai da suke magana cewar a cikin yanzu kusan mutum huɗu ne suke kan gaba-gaba wanda yanzu ake son ganin cewar sun shugabanci ita jam'iyyar taku ta APC.
Ta APC.
Sannan kuma daga cikinsu kuma akwai sannan wasu mutum biyar wanda kuma EFCC take farautansu, wanda kuma dama can EFCC din tana tare da su. Idan ka dubi cewar tun a watan Yuni shekarar ta 2020 wato aka naɗa gwamnan jihar Yobe, shi Mai Mala Buni, a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC domin shirya zaɓe da kuma dai wasu abubuwa. An sarra cewa gwamna Mai Mala Buni zai shirya zaɓen shugabanni na ƙasa inda za a samu 'yan majalisa za su ɗare mukaman wato kujerar na jam'iyya. Bayan kusan shekaru 2 akan mulki, har yanzu ba a kai ga shirya wannan zaɓen ba. An kuma ƙara wa'adin kwamitin riƙon ƙwarya sau uku a wannan lokaci din. Sannan idan muka duba kawo yanzu dai akwai 'yan APC da ke harin kujerar Adam Oshiomhole da ya bari a shekarar ta 2020 tun a wancan lokaci din. Idan ka dubi misali shi Abdulaziz Yari, shugaban wato tsohon gwamnan jihar Zamfara, inda EFCC take zargin tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari da laifin karkatar da kuɗi, wasu masu magudan kuɗi daga asusun biyan bashin wato Paris Club. Sannan kuma idan ka dubi shi ma Tanko Almakura, wato da dai makamanta, shi ma Tanko Almakura wadda ya yi gwamna a jihar Nasarawa bai tsira ba a shekarar da ta wuce. EFCC ya kira shi headquarter ta yi masa wasu tambayoyi. Akwai kuma maganan Ali Modu Sheriff, shi ma kuma haka ne, yana iya tare tana tuhumar Ali Modu Sheriff da kuma laifukan da ya aikata a baya. Sannan ana zargin sa da karɓar naira miliyan 40 a hannun Diezani Alison Madueke. Sannan kuma akwai Sanata Dan Juma Goje, tsohon gwamnan jihar wato jihar Gombe. Shi ma Goje ya yi gwamna a Gombe daga shekara ta 2023, 2003 zuwa 2011. Tun bayan da saukarsa EFCC take neman sa, daga baya sai aka ji an wato an janye zargin da ake yi masa. Duka idan waɗannan abubuwa din, idan muka koma irin su George Akume, ga irin su tsohon gwamnan jihar Bauchi Isa Yuguda, duk dai makamantansu, da kuma yanzu sabon shugaban jam'iyyar APC din da wanda kai kake a matsayin daraktan neman yaƙin zaɓensa, idan ka kalli waɗannan misali tsofaffin gwamnoni, akwai Tanko Almakura, sannan kuma akwai shi Goje ɗin kansa, sannan kuma akwai Sanata Abdullahi Adamu, sannan kuma ga George Akume, ga Isa Yuguda daga jihar Bauchi. Idan ka kalli waɗannan, ga kuma Abdulaziz Yari, duka waɗannan fitattu ne a arewacin Najeriya. Ya kake kallon musamman ma waɗanda suke neman takarancin shugabancin jam'iyya ta APC, sannan kuma a ce suna da wani abin da EFCC take tuhumansu?
To Abdul Fatah.
Na'am.
Na ga ka kira dan uwanka Goje a cikin wannan tafiya.
Na'am.
To ni dai abin da zan faɗi a nan, abin da ya kawo General Buhari mulkin Najeriya a 2015 akan corruption ne, cin hanci da rashawa. Buhari ya yi alkawari a wajen campaign akan cewa lallai duk wanda ke da laifi sai an kama shi in kana da laifi. To kun ga shi General Buhari, akwai EFCC, akwai ICPC, wanda dole ne su ya kamata su yi aikinsu. Tunda shi general dai mai gaskiya ne, kuma akan gaskiya ya zo. Idan ana so ci gaban Najeriya, wayannan mutane wanda aka lissafa su, ya kamata EFCC ɗin nan ta gayyace su, in suna da laifi su faɗi, in ba su da laifi ce mutanen nan fa ba su da laifi, ba haka ba ne ko? Amma kullum za ka je an ce mutane Goje, Abdullahi Adamu, Tanko Almakura, Abdulaziz Yari, George Akume a cikin jaridu suna da case a EFCC. EFCC ɗin nan kuma ta yi shiru, ba ta gaya ma al'umma cewa a'a, wayannan mutanen fa ba su da case, kuma gashi nan za mu je convention. To ya kamata a ce EFCC ɗin nan ta yi aiki. Aikin sun shine na bincike, duk mai laifi a ce yana da laifi, a kai ka kotu. In ga kotu ne za ta iya ce an ɗaure ka, ko ka dawo da kuɗi, ko
ta yafe maka.
Ta yafe maka, ko kuma baka da laifi. To duka ba a yi wannan ba, sai dai a gidan jarida ne za ka ga an ce EFCC. To EFCC ɗin nan a gidan jarida suke aiki ko kuma ofis ɗin suke aiki?
To.
Ko baka gane ba, Abdul Fattah?
Ina fahimta.
In dai aiki tsakani da Allah suke yi, kuma za su taimaka ma wannan dattijan saboda Najeriya ta dawo kamar da muka sani, ya kamata sai ta dan yi motsi. Eh, wayannan mutane fa da aka ce suna da wannan cases ɗin nan ba haka ba ne. Amma kullum sai a ce kana da wannan case, gobe a ce kana da wannan, jibi a ce kana da wannan, amma an kasa kama mutane a kai su kotu a ce eh, ga laifinku, ga abin da kuka yi. Kaga EFCC ta yi aiki, kuma kaga ta taimaka ma General Muhammadu Buhari. Tunda General Muhammadu Buhari ba zai kasance yana aiki a EFCC kuma yana shugabancin ƙasa ba. Dole mu ne za mu taimaka mushi. Kuma cikin taimako da za a yi shine kowa ya aikinsa. Ba zai hana ka yin aiki ba, amma kowa ya aikinsa.
To idan ka dubi jam'iyyar karan kanta a zuwa yanzu, kusan ga abubuwa suna ta tahowa, a ce wannan, a ce wancan, har yanzu dai menene hasashen ku, duk da ma dai kai ma daraktan yaƙin neman zaɓen wani daga cikin wanda yake neman shugabancin wannan jam'iyya?
Jam'iyya dai tana nan a ɗinke.
To, a ɗinke?
A ɗinke muna can. Kaman kai ne, Abdul Fattah.
Na'am.
Matanka nawa ne?
Ni matana ɗaya, ɗa ɗaya.
To, mai mata huɗu dole yana cikin fada. Yau kishiya ta zagi wannan, wannan ta ce wannan, wannan ta ce wannan, amma duka ana zaman lafiya a gida.
To amma ba ka ganin cewa akwai fa barakoki da yawa da mutane
Wannan jam'iyyar.
Babu barakan da babu gyara.
Na'am.
A shi Mai Mala, His Excellency, ai ya kafa reconciliation committee. Suna yawo, ki faɗi naki, ya faɗi nashi, a zauna a gaya za a tantance saboda a zama ɗaya. Tsintsiya ne fa da mu, kuma kun ga tsintsiyan bata warware ba, a ɗaure take tsintsiyan nan. Kuma akwai lokaci wanda aka ce wa'annan kwamiti ɗin za su yi aiki. A cikin aikin nan, ƙarshen watan nan, 30 ga watan Januwari, za su ɗauko report ɗinsu su ba ma chairman ɗin caretaker committee. Shi kuma yawa, shi kuma sai ya kira kwamiti ɗinsa, Su duba su gani, sai su kawo su ba shi shugaban ƙasa kafin mu shiga convention. Tunda wannan convention ɗin, Allah ya yarda, daga nan dai zuwa wata ɗaya, yau 23 ne, convention ɗinmu kuma February 26 ne. So komai za a dawo daidai.
Sauran kwana 2 kenan, yau 24.
Yawa, ya cika wata ɗaya. To ba haka ba? So duk wayannan abubuwa ɗin duk za a iya gyara shi. Ba wani abu wanda ba za a iya gyarawa.
To amma
Mota na lalacewa, ka gyara.
Ni sai nake ganin duk abin da za a gyara, za a gyara shi ne da wuri, amma a ɗan kwanakin nan sai in ga gyaran da ba a yi shi ba, ban tunanin kamar za a iya samun shi a ɗan kwanakin nan da ya rage.
Da a samu, insha Allah za a iya samun wannan gyaran.
To daga jam'iyyar
Ai shi dama gyara in ka fara shi akwai process, yana ɗan jimawa, amma in baka fara ba ne shine akwai matsala. Amma har dai za ka fara, za a ci gaba ne ana ta yi. A'a, Abdul Fatah, ka yi haƙuri, a ki yi haƙuri har mu yi convention. Kuma in muka yi convention, in Malam Salu Mustapha ne Turakin Ilorin, in Allah ya yarda shi ne shugaban jam'iyya ɗin nan, na tabbatar har ga Allah zai zo, zai buga ma ƙofa, zai baka haƙuri domin mu shiga 2023
da muke ciki.
Eh, mu shiga 2023 wanda za a shiga zaɓen shugabanni, mu shiga mu ƙara wa'yansu jiha, kuma mu sake kafa gwamnati in Allah ya yarda.
To gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya dage wajen ganin dan kudu, wato PDP ta tsaye da a zaɓen shugaban kasa. Ma'ana shi a wani a tunaninsa da kuma hasashensa, inda ake tunanin gwamnan Nyesom Wike zai faɗaɗa, wato zai fafata da jigajigan PDP na yankin wato arewa wajen samun tikiti. A 'yan makonnin nan da ya zama wato yana ta zawarcin wasu gwamnonin PDP domin ganin yadda jam'iyyar za ta zama, wato za ta zauna a hannunsu, inda kuma ya yi maganar cewar zai yaƙi wato takarancin shi jam'iyyar, wato tsohon mataimakin shugaban kasa, wato kuma tsohon wato dan taka, wato wanda ya nemi takarancin shugabancin kasa, shi Alhaji Atiku Abubakar da dai makamantansu. Idan ka kalli waɗannan rikicin jam'iyyu, musamman waɗannan manyan jam'iyyu, jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyyar adawa, ya kake kallon wannan lamari, musamman ita tun daga wani wuta kuma ya fara kunnowa a jam'iyyar ta PDP?
To, a zaman lafiya
Ya fi zama ɗan sarki.
Yawwa, shine muke addu'a mu zauna lafiya kuma mu zauna tare. Arewa ta yi a APC shekara 8 ko in muka ga dama, in aka zauna, in aka yi shawara a ce to mu mun yi shekara 8, ya kamata mu miƙa ma wa 'yansu su ma su yi shekara 8 a APC kenan. To kaga a PDP kuma, Allah ji kan Umaru Yar'adua, baccin Obasanjo ya ƙare,
ya ɗauko Yar'adua.
Ya ɗauko Yar'adua. Yar'aduwan nan ya yi shekara 2, mutuwa ta zo. Goodluck ya ɗauka. Goodluck ya yi shekara Ya yi shekara 6.
6.
To kaga a nasu, ba a namu ba. Ko suna iya duba 'yan arewa su ce eh to dama shekara 2 kuka yi, bari mu sake ba ku dama
ku ƙarasa wancan shekara 6.
ku ƙarasa Wa'ancan shekaran da aka yi alkawarin karɓa-karɓa. Kaga a nasu kenan, a nasu jam'iyyan. Ko amma kamar shi gwamnan Rivers da zai fito ya ce lallai sai dai su ne za su yi mulki, bai dace ba. Siyasa na jama'a ne, ina ne suka fi yawa? Kaga in ka diba inda aka fi yawa, arewa ne. To kaga kamar kai ne kake neman budurwa, fata kamar ko za ka ƙara mata.
A bar na ɗayan dai.
Eh, Malam Abdul Fatah, ana tsoro ne.
Wannan mijin hajiya ne.
Mijin hajiya ne ko?
Bai ma son ta ji.
Yawwa.
Kaga kamar kana neman budurwa da aure, ai bara ka je idan wani saurayi kaga ya zo wajen ta ce, "Malam, ka tashi ka tafi." Ba zai yiwu ba. Ita kanta in ka mata haka, Baka kyauta mata ba.
baka kyauta mata.
Amma in ka yi haƙuri, shi wannan saurayin da ya zo ya ƙare hira da ita ya tafi, Kai ka je ka yi hira, to kaga ta gane kana da haƙuri, za ta iya zama da kai. Shi wannan abun karɓa-karɓan nan dole ne a Najeriya, in muna son zaman lafiya a ƙasanmu nan, dole ne wannan ya yi ya ba ma wannan.
To shi wannan maganan karɓa-karɓa da yake, shi yana cikin tsarin?
Baya ciki, saboda baya cikin constitution ɗin Najeriya, amma dai zaman lafiya muke so. Ai Yawa, ai arrangement ne.
Maslaha ake nema.
Mun zo tare, ok, kai Bahaushe ne, wannan Inyamuri, wannan Bayarabe, to ni zan yi in na yi shekara 8, Ka ba wani, shi ma ya yi.
ka ba wani.
To kaga sai a zauna lafiya.
To ranka daɗe, a daidai nan kuma akwai labari mai cewa inda wasu suka nuna bai kamata Arewa ta ci gaba da riƙe mulki ba ba tare da ta yi ba da wato an yi karɓa karɓa ba. Wasu kuma ke ganin cewa wato sakamakon matsalolin wato taɓarɓarewar tsaro da Arewa ke fuskanta, kamata a ce Arewa ta kankama kujerar shugaban ƙasa, bai kamata a ce ta bari ya fita daga hannunta ba saboda taɓarɓarewar tsaron da take ciki, ita ta fi cancanta ta ci gaba da riƙe kujerar shugaban ƙasa.
To ni dai a nawa fahimtar, duk wanda zai zama shugaban ƙasa na Najeriya, ko ɗan kudu ne ko ɗan arewa ne, babban abin da zai fara yi shine akan wannan security ko mu kanmu muna da laifi, saboda me? Muna da dogon buri. In yau za ka ga mai yin facin keke ya bar facin keke ko facin mashin, wai shi ya dawo ɗan siyasa, ya bari yana kwance a gidan shi, abinci ba zai zo gidan shi ba. Dole sai ka fito kana yi. Muna da gonaki ko an bar wannan gonakin, ko mutane ba sa zuwa gona, kowa ya ce ya zama ɗan siyasa. To ya za a iya samu zaman lafiya? Kuma 'yan uwanmu sai aihuwa suke yi ko? To in an samu shugaba nagari, ko a ina yake a Najeriya, dole zai haɗa kan Najeriya. Abin da zai fara yi kenan na farko.
Na shakka.
So karɓa-karɓan nan da ake yi, understanding ne aka samu, fahimta. Ke za a baki shugabanci, kai ka kawo mataimakin shugaban ƙasa, ni na kawo president in Senate, wa'yansu su kawo speaker, haka za a zauna lafiya. Abin da ya sa kenan ake wannan karɓa-karɓan.
A lokaci guda da kake cewa a baraka, kana ganin barakan bai yi wani baraka sosai ba, kuma sai ga wani dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gombe, Kwami Funakaye, daga jihar Gombe.
A jihar ka.
A jihar Safa.
To a jihar ta Gombe. To ya bayyana murabus daga jam'iyyar ta APC, inda ya rubuta wasiƙa zuwa ga shi wato shugaban jam'iyya din na wannan APC din na cewar ya yi murabus daga jam'iyyar wato ta APC zuwa jam'iyyar adawa ta PDP.
APC, zuwa PDP.
Daga cikin dalilai da kuma ya bayyana, ya ce akwai irin ware shi da aka ringa yi na duka wasu tarurrukan da suka gabata ba a yi da shi. Wannan ya daga cikin dalilansa da suka saka wato a barin jam'iyyar ya koma jam'iyyar adawa. A gefe guda, lokacin da ake ta kafka kawo, wanda kuma dan majalisar nan yana da ɗimbin al'umma kamar yadda ka faɗa, kamar yadda jaridu suka rawaito, jigo ne a jam'iyyar APC din, me za ka iya cewa?
To Abdul Fatah, abin da zan iya gaya ma shine kasan gwamnan Goje, former gwamna, da gwamna na yanzu, in ka tuna ba sa tare. Amma kwanan nan shi Sanata Abdullahi Adamu, Shugaban sasatawa na jam'iyyar APC, ya kira su, an yi zama.
Shugaban sasanta.
Shi wannan dan majalisan ko in yana da damuwa sai rubuta takarda ga kwamiti ɗin Abdullahi Adamu, za su kira shi, za su kuma kira gwamna. Gwamnan kuma mai adalci, mai hankali.
To.
Eh? Za su duba, kuma za tabbata Sanata Abdullahi Adamu zai kira gwamna kuma zai kira dan majalisar nan, me ya damuwanka?
To amma ba ka ganin cewar rashin kyautatawa ku tunda aka har taruka guda nawa wanda aka yi shi a yanda ya bayyana a cikin wasikar da ya tura din, ba a gayyatansa a cikin wannan taruka din, ba ka ganin cewar haka din ya nuna cewar dama yanzu sun raba gari ne?
Ha, ba haka ba ne. Idan kana da damuwa a jam'iyya, ko ai ba gidan jarida za ka kai wa.
Yanzu ma ba a gidan jarida ya.
A ai nuna, ai na ga hoton sa ai da kati cewa ya koma PDP, ko ba haka ba? Idan kana da damuwa, His Excellency gwamnan Yobe State Mai Mala da yake riƙe da wannan jam'iyya ya yi dogon tunani, ya kafa wannan kwamiti ɗin sasanta wannan wanda ya sa dattijo a kai, ko duk wanda ya rubuta takardarsa zuwa wannan kwamiti ɗin, Abdul Fatah, an kira shi. An kira shi kuma an sasanta tsakanin Goje faction da gwamna wanda ke kan gado. An daidaita, an sasanta su, an gansu tare, an ɗauki hoto, an fito an yi jawabi. To shin ina ɗan majalisar nan yake da wayannan abubuwan suke yi?
Watakila ba a gayyace shi ba ne.
Ai ba sai an gayyace ka ba, Abdul Fatah.
Ko ba ganin cewa watakila duk waɗannan matakai
idan yanzu dakata, Abdul Fatah, yanzu kaman kai ne kake da Damuwa, ko wani abin nan makocinka yana kuntata ma, ka san inda za ka kai shi ai.
damuwa.
Ba za ka jira ka ce a'a sai hukuma sun zo tukuna wajenka ka ce ga damuwan da kake da shi ba.
A to ai tun da kuntata mun yake, na iya in bar anguwan kawai shikenan, abinda shi dan majalisar kenan yayi.
To To idan gidanka ne kuma da ka gina na kanka fa?
Sai in sayar.
Sai ka takura kanka.
Sai ka ce za ka tashi?
Sai in sayar, watakila in ci riba ba.
To kana da tsoro kenan, eh?
To ai tsoron gudun kar abin da wani abu ya zai faru ne.
Ina ji dai ba Fulani ba ne shi.
A shi ne mana.
To baya kuma
Kana ji, Abdul Fatah, idan ka cika ɗan siyasa ba ka tsoro.
A bare ma ni ba dan siyasa ba, dan jarida ne.
Amma in ka cika ɗan siyasa ba ka tsoro. Wane ga abu kaza, ga abu kaza wanda ni ba a mun daidai ba, sai a kira ka, sai a kira gwamnanka, tunda kana da gwamna a gari, kuma gwamnanka ɗin nan shi ɗan jam'iyyar APC ne, sai a diba. To kaga wa'yansu kuma, Abdul Fatah, suna fakewa ne cewa suna da damuwa, ba a musu kaza ba, ba a gayyace su ba. Killa ma, Abdul Fatah, in ka je constituency ɗinsa, killa ma tun da aka naɗa shi, illa sau ɗaya ko sau biyu ya shiga constituency.
Shi wannan dan majalisa da ake magana?
Eh mana.
To gashi, bari in gaya maka, gashi nan dai membobi sama da mutum 11,000, kamar yadda jaridan The Punch ta rawaito, sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, wato jam'iyyar PDP da APA, wato jam'iyyar PDP, daga jam'iyyar APC sun da jam'iyyar APD, kuma a karamar hukumar shi wannan dan majalisa da kake magana ne.
Suka koma PDP.
Suka koma, suka dawo, suka bi shi.
Suka bi shi. To Abdul Fatah, ka san ku 'yan jarida, za ka sai da jaridanka ne. So za ka nemi abu ne wanda za ka sa saboda ka sai da jaridanka.
To baka yadda da wannan labarin ba kenan?
Ba ni Ban yadda ba.
To.
APC dai a Gombe dai ka sani Yawa, ita take mulki, kuma ka sani cewa gwamnanku yana da adalci.
Eh, ita take mulki. Eh, ni ba ce ba shi.
Bari in gaya ma wani abu, Abdul Fatah, wanda in gwamnanku bai son zaman lafiya, wallahi ba zai yi zama da Goje ba, ko?
Na'am.
Amma kaga an kira shi, ya zo a matsayinsa na gwamna, Goje ya zo a matsayinsa na tsohon gwamna, sun yi zama, ko ba haka ba?
Haka.
Sun yi zama, an ce to da Allah ka yi haƙuri, ka yafe ma wannan, na ce na yafe maka. Ok, to ya za mu yi mu ci gaba? An zauna, an nuna inda za a yi ci gaba, ko? To ina shi dan majalisar nan, ina yake? Ya rubuta takarda, ko? Idan ai an taka ka a jam'iyya, dole ne sai ka tafi, dole sai ka rubuta. In baka rubuta ba, ba wanda ya san an taka ka.
To lalle gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi ayyuka Na ci gaba na raya jihar Gombe. Mun gani irin ayyukan da ya yi, mun ga irin runguman zaman lafiya da ya yi, mun ga yadda ya rungumi kowa da dai makamantansu. Ga abubuwa ci gaba da ya kawo a jihar Gombe a ɗan shekarun da ya kacal a cikin wannan mulki din. To amma sai aka samu, baka tunanin cewar wannan dan majalisa da kake magana din ya yi ayyuka da yawa a mazaɓarsa, kamar yadda muka dudduba, kuma na gaya maka cewar ga abubuwan da suke faruwa. Ba maganan jarida ne ta sai da wani labari ko kuma don a wannan ba ne. Mutum ne wanda yake babu yadda za a yi. Yanzu dai watakila saboda raɗaɗin cewar kun rasa wani jigo a jam'iyyar ku.
Shi yasa magoya bayan su suka
Wallahi ba haka ba ne. Ko ha mun mutu ne? Ai ba mu mutu ba. Mun rasa jama'a ne?
Amma amma kun rasa wani gibi.
Ba mu rasa jama'a ba. A to, in ya koma can dole akwai wani ai. Idan ka ga 'yan siyasa suna irin wannan canje-canjen, shi kan shi maybe bai da confidence zai ci zaɓe ne a nan hukumansa.
A tunaninka?
A'a, ba a tunanina ba.
Haka yake?
Haka yake.
Ta ina?
Ka gane? Yanzu kaga a cikin maganarsa a cikin jarida, kaji ya ce ga abin da gwamna ya yi masa, ya ce jam'iyya ne wai ba ta yi da shi. Ina ce sai ka kai kanka jam'iyya ta yi da kai. Ba kana zaune dakata ka ji, ba kana zama ba ne a Abuja. Ai an yi congresses, ai akwai timetable na congresses, an yi ward congresses, ko ba haka ba? Kafin aka da aka yi state, aka yi ward, aka yi local government, aka dawo aka yi state. Duka akwai timetable ai. Ko in ward ɗinka ba a maka daidai ba, me ya kamata ka yi? Sai ka rubuta ma jam'iyya, ni fa gashi abu kaza a ward ina ba a yi ba. Ka bari an gama ward congresses, ka bari an gama local government congresses, ka bari an gama state congresses, ko ka an kafa committee na reconciliation. Goje ya rubuta takarda zuwa wajen kwamiti ɗin nan, an ba ma gwamna ga abin da Goje fa ya ce kayan mushi, ce a'a, to a kira mu. An kira su a nan Asokoro aka yi wannan meeting. Shi ina dan majalisar nan yake? Duk an yi wa'annan abubuwan, mun kusa convention February, watan gobe 26, sai kawai ka ce kai ba maka adalci ba. Shi kanshi bai ma jam'iyya adalci ba.
Baka tunanin cewar wasu ababe ne wanda watakila kai abin da ka sani kawai, akwai kuma abin da akwai abin da yake a ƙasa, kasan an ce tana ƙasa tana dabo, shi ya jawo irin waɗannan ababe din? Wato ko jam'iyyar ku ta APC akwai irin waɗannan baraka din, ba wai a jihar Gombe ba. Idan ka dubi jihar Kano, Da wanda take da yawan mutane, an samu irin waɗannan matsaloli din.
Kano.
Mun gani tsakanin Ganduje da Ibrahim Shekarau, mun gani tsakanin gasunan nan tsakanin Ganduje, shi gwamna mai ci din, tare da su Sha'aban Sharaɗa. Mun gani haka ta faru tsakaninsa da Jibrin Maliya. Mun ga haka ta faru tsakaninsa da Kabiru Gaya. Dukkan irin waɗannan ababe din, baka tunanin cewa yanzu nan gaba ma watakila ka saurari wasu su fita daga
To kaga kamar na Ibrahim Shekarau da His Excellency Ibrahim Shekarau His Excellency Yawwa, idan ka diba shi Ibrahim Shekarau ai kotu ya tafi.
Da Abdullahi Umar Ganduje. Na'am.
Ko ba kotu suka tafi ba?
Kotu suka
Suka tafi. Da suka ga kotu, da kotu ta ce a'a, na Ganduje ba su ba ne, na Shekarau ne, su ne.
Shekarau.
In ka diba chairman ɗin state, an mashi rasuwa kwanan nan. His Excellency ya tashi ya je ya mar ta'aziyya. Bai ce a'a saboda shi yana gefen su Ibrahim Shekarau ba, ba zai tafi ba, amma ya tafi. Ka sake jin wani baraka kuma daga Kano? Ai duk wannan abun da kake gani, ɗinkewan APC, tsintsiyan nan a ɗaure take dam. In an kai lokaci kowa zai ba mu nama laifi, ka yi haƙuri saboda me mu ci zaɓe 2023. Mu dai bara mu bar PDP ta dawo ba, insha Allah.
To a ku jam'i su ma haka kuma
A jam'iyyar mu.
Su ma kuma haka suke ganin cewa ba za su fidda ku su dawo.
su ma kuma haka 'yan adawa suke
Ga mu dai ga su.
Su ma haka suke cewa.
Ga mu ga su, su fito a kara.
To yanzu a gurguje, ganin cewar muna da minti guda 4 da ya rage mana. A waɗannan mintuna ɗin, kai ne daraktan yaƙin neman zaɓen shi wanda yake neman takarancin shugabancin jam'iyya. Ya kake kallon shi takarar tashi?
To, takara dai, kamar da na faɗi da sahe, in kana neman takara fitowa kake yi aikace, ina son wannan abun, kuma ga dalilai da nike so, ga abubuwa da nike so na canza. Kaga dai matashi ne na ɗaya, zai iya zaunawa a yi mitin da shi, a kwana da shi, ya sake komawa gida ya canza kaya ya fito, saboda akwai ƙarfi a jikinsa. Kuma shi Turaki Salihu Mustapha mutum ne mai biyayya, mutum ne wanda ya san ya kamata. Dama shi a zaman rayuwa, in ka san ya kamata, ka san babba, kana daraja babba, to kaga ka gama da duniya. Amma ba gwamna ya kira Salihu Mustapha ba, a Salihu Mustapha ya zauna ya ce, "Waye wannan gwamna din? Ni ne fa dan jam'iyyar, shugaban jam'iyyar nan, ba zan zo ba." Mustapha ba zai yi haka ba. Ba zai yi ba. Zai zo, kana buga ko wanka zai, in ka ce kana son ganin Mustapha, na tabbata zai sa kaya ya bar wankan sai zo ya saurare ka. Ita ce siyasa. Wanda zai ma haka ya girmama ka. Kuma Mustapha, insha Allah in ya zama, zai zo reconciliation committee ɗin nan, zai diba su, inda ya kamata a je a yi gyara zai je ya yi gyara, wanda ya kamata a bashi haƙuri za a bashi haƙuri. Kuma na tabbata Mustapha zai yi aiki da His Excellency gwamnan Yobe, saboda dukkansu matasa ne. Ko? Ai ka ga rawan da shi His Excellency gwamnan Mai Mala ya yi. Kaga yana gwamna, yana wannan ciyaman, ba shi a Yobe, ba shi a Abuja, amma kaga tafiyan jam'iyyar, harkan jam'iyya, ya yi ƙoƙari, yana zuwa party office. Ba wai wani ne sai ce zai zauna a liaison office yana aikin party. Mai Mala na shiga party office da office ɗin shi, ya zauna a yi meeting da shi, a yi komai. To kaga abin da muke so kenan. Kaga matashi kenan. To kaga in an ba Mustapha, duk wani baraka da ke ciki zai nemi Sanata Abdullahi Adamu, zai sake neman Mai Mala ya ce mishi, a gafa jam'iyyar nan fa, ga state kaza, gashi yaya, dan Allah ka bani shawaranka. Zai je samu shugaban kasa. Shugaban kasa ya san Salihu Mustapha, ba yau aka fara ba, tun CPC ya san sa. So shugaban kasa zai iya bashi shawara, Mai Malan ma zai bashi shawara, in gwamnan progressive ne, Atiku Bagudu, duk zai yi harka da su. Ba wai zai yi wariya ba ne, duk kowa nashi ne.
To, Malam Ahmad Abubakar, muna godiya Goringo. Ina gani yanzu kan zamu je hutu rabin lokaci.
Idan mun dawo kuma za mu buɗe layi.
Idan muka dawo za mu daura kana kuma mu buɗe masu kallon mu layi. Masu kallon mu, kuna kallon shirin sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanta muku wasu muhimman labarai, inda yanzu kam za mu je hutun rabin lokaci. Idan kuma muka dawo za mu ba ku dama mu kuma buɗe muku layi domin ku kira kuma ku faɗi albarkacin bakin ku dangane da abin da muka tattauna, tare da fatan za ku ci da kasance tare da akwatin talabijin ɗinku. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Madalla masu kallon mu, barkan mu da dawa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi wato hutu rabin lokaci mun karanto muku wasu labarai daga jaridan mu na safiyar yau, inda bakonmu kuma ya mana fashin baki a kai. Yanzu kuma lokaci ne da za mu baku dama kuma ku shigo cikin shirin domin a dama da ku. Abdulfatah, barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa masu kallon mu, inda muke tare da wato Malam Ahmad Abubakar Goringo, wanda ke shine shugaban wato yaƙin neman zaɓen wato ƙuri'un mutane na jam'iyyar nan ta APC, wato Salihu Mustapha, inda a yanzu kam a layin mu a buɗe yake, za ku yi kiran mu ta kan lambar da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin shigo a cikin shirin. In ba ku manta ba, mun tattauna da yau dai kusan labaran namu sun karkata ne, duka jaridun yawanci sun rawaito ɓangare abin da shafi wato a abin shafi wato siyasa ne, inda kuma kafin nan a cikin muhimman labaran da muka karanto, mun karanto batun goyon bayan ita uwar gidan shugaban kasa Aisha Muhammadu Buhari dangane da wanda ya kashe ita wannan Hanifa daga jihar Kano. Sannan kuma da still a jihar Kano din wasu fusatattun matasa sun cinnawa shi wannan makaranta din wuta. Sannan kuma ha ila yau dai a jihar Kano da an samu wato hatsarin jirgin kasa inda ya murkushe a daidaita sahu tare da wata motar siminti, inda wasu suka jikata. Sannan idan muka duba a jihar Plateau, mun tattauna, mun kawo wani labarin da aka samu wasu mutane a 'yan bindiga suka kashe mutane huɗu masu haƙar ma'adinai, inda kuma wata jarida din ta rawaito wasu mutane ha ila yau sun fito zanga-zangar nuna fushinsu dangane da abin da yake faruwa na kashe waɗannan mutane huɗu. Wata jarida ta rawaito, a jaridan kuma ta rawaito wannan labarin din a mutane guda biyar, inda har ya gangaro da wani labarin da yake cewa wani dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Gombe Kwami Funakaye, wato Honorable Yaya Bauchi Tongo, ya yi murabus daga jam'iyyar ta APC ya koma jam'iyyar adawa ta PDP, inda kuma shi bakon namu ya yi mana fashin baki kuma ya ba da dama. Sannan kuma mun zo mun yi magana dangane da wasu gwamnoni mutum biyar wanda suke neman takarancin shugabancin kasa, takarancin shugabancin jam'iyyar ta kasa, wato Ali Modu Sheriff da kuma gwamna Goje da Isa Yuguda da George Akume da wato Yari da kuma Sanata Abdullahi Adamu da kuma tsohon gwamna din da a can dai Nasarawa din, wato Tanko Almakura. Duka waɗannan mutane wanda su ne ake ganin cewa za su iya neman takarancin shugabancin jam'iyyar ta APC. A gefe guda kuma ga matsalar su da EFCC. Duka dai shi bakon namu ya yi mana fashin baki, har da kuma labarin da yake maganan batun dawowar mulki, wato a bar kudu ta yi mulki a can, inda suna ganin cewa a'a, arewacin Najeriya tunda ita take da wasu matsaloli ya kamata ta wato ta ci gaba da mulki ne, inda har shi bakon mu a cikin sharhin nashin ya kawo na cewa ai tunda Jonathan ya yi shekara 6 a wancan lokaci din da Umaru Musa Yar'adua ya yi shekara 2, sa ana ganin cewa ya kamata a karawa nan ma fa ba wai ya ra'ayinsa ya faɗa nan kuma ba wai yana maganar ra'ayi mai kamar wanka mai kamar jirwa ba, ya yi magana ne dangane da haka. To akan haka za ku iya bugo mana a wato ku shigo cikin shirin ku bayyana ra'ayinku dangane da wato labarin da muka karanto. To ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Ta mace na farko a cikin shirin namu ne.
Fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Muna ma babban bako barka da zuwa da kuma da kuke wayar da mu, Allah ya saka maku da alheri.
To amin, muna godiya.
Summa amin.
Suna kuma daga ina?
Daga Niger.
Amina daga Niger.
Da Allah jaridan da zan ɗauka wannan da ya kashe yarinyar nan, da Allah a mashi hukunci kowa ya gani daidai yadda ya kamata da shi.
To.
Insha Allah.
Sannan kuma na mulki adalci ne, wannan wuri zaman lafiya muke nema. Kada dattawan mu su ce sai dai Bahaushe. Muna neman wanda zai wannan mana adalci da wannan.
Na'am. To muna godiya.
To muna godiya.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Sannan shi kuma wannan wanda ya koma wani jam'iyya, watakila ko gwamnan yake nema, Allah ne masani, mu dai mu ta addu'a.
Allah ya bamu mafi alheri.
To amin, amin malama.
To muna godiya Hajiya Amina daga jihar
Saboda 'yan siyasan nan suna da burinsu a zuciya. To Allah ya saka da alheri. Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
To tare da fatan masu kallon mu, idan za a kira mu a tabbatar da an rage sautin akwatin talabijin din, sannan kuma idan za a kira a tabbatar an kira ba a ci zarafin wani ba, ba a aibanta wani ba, ba a kuma mai da martani a kan kiran wani ba. Tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare da mu da ku masu kallon mu, kamar yadda wato sashen aikin jarida ya ba da daman faɗin albarkacin baki, sannan kuma da sashen wato mulki na gudanarwa na kundin tsarin mulkin Najeriya. Tare da fatan za a kiyaye. Na assalamu alaikum warahmatullah. To da wa muke tare kuma daga ina?
Ana tare da mai anguwa daga jihar Adamawa.
To mai anguwa, barkanka da shigowa, ya anguwan naka aka wayi gari to?
Muna da lafiya, kalau da wani ya ƙoƙarin faɗakar da jama'a.
To mun gode Allah, menene gudumawar ka a cikin shirin namu?
Ni ina ba da gudumawa cewa gaskiya siyasar mu na Najeriya
Tare da fatan za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Siyasar mu na Najeriya kun san yanzu ta riga ta zama wani abu ne wanda ya zama wannan ya fita daga nan ya koma nan, sai aka ɗauke shi kamar kayan kwalliya ne kawai.
Na mata.
Amma kuma a ƙashin gaskiya shine kamar yadda shi babban bakon ku ya faɗa, shi wanda ya saurin ficewa gaskiya bai yi adalci wa jam'iyyan ba. Da ya kamata shine kai kukansa a je a duba menene matsaloli, sai a shiga tsakaninsu a sasanta. Amma saurin fita da yi gaskiya shine dole a tuhume shi da cewa wataƙila yana neman gwamna kamar yadda yar uwata ta faɗa. So mafitan kawai guda ɗaya, mu 'yan Najeriya dole mu riƙa haƙuri da juna. Jam'iyyar na Allah ya riga haɗa mu, dole mu zanna tare. So sabili da haka kuma ko kai da matanka da cikin gida za ku iya samun saɓani. So a nemi mafita domin a sasanta. Shine ina guduma, ina ji hankalin 'yan Najeriya, saurin fita a jam'iyya ba shine mafita ba. Yau in ka koma can, gobe an ɓata ma za ka sake cewa za ka fita ne. So sabili da haka ni ina ba da shawara 'yan Najeriya mu riƙa haƙuri a dinga neman mafita akan siyasa. Na gode, salamu alaikum.
To muna godiya, wa alaikum salam rahmatullah. To wanda ya ji kowa ya bugo wannan ra'ayin sai yake bayyana.
Haka ne, haka ne.
Na kware da gaske. Na assalamu alaikum rahmatullah. To a gashi mun rasa wannan kira din saboda matsalar ta na'ura. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da safiya, tare da wa muke tare kuma daga ina?
Suna magana da Lawali Salisu daga Zamfara.
To mutanen Zamfara, tare da fata an tashi gari lafiya.
Lafiya muka.
To menene gudunmawarka a cikin shirin namu na yau? Malam Mustapha, da fatan kana tare da mu.
Eh, Lawali ba Mustapha ba.
To Lawali, barka ka dai.
Eh.
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
To gudunmuwa ta guda ne.
Na'am.
Zai magana ne kan 'yan takarar jam'iyyar APC ta kasa.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka saboda yana tsitse da kai a maganan, ba ma ji da kyau. To muna tare da kai.
Ok, yanzu kana ji na?
Eh, muna jin ka, ka ci gaba da zancen ka.
Yawa, ni magana zan yi a 'yan takarar jam'iyyar APC na kasa.
Na'am.
To ni a nawa tunani, a nawa ra'ayi, yana ga wanda ke dacewa wannan kujera.
To a Malam Lawali, na'am.
Abdulaziz Yari. Bisa ga jajircewa ce da zama ne matashi dan siyasa wanda ke taimaka mana al'ummar shi.
Na'am.
Eh, shi yake dacewa ba wannan kujera ta shugaban jam'iyya ta kasa. Kuma na mashi addu'a.
Wato so so ne, amma son kai yafi.
Son kai yafi.
Lawali na.
Gaskiya aikin ga.
Na ce Lawali na.
Eh, Lawali Salisu daga Zamfara Gusau ba.
Yawa, shi ne na ce Lawali na.
Sannan shi babban bakon namu ya magana kan wani wanda ya canza shiga daga jam'iyyar APC ya koma PDP.
Na'am.
Eh, shi kuma kaga ai tunda ya ga ba a masa adalci ba, yana dama ya fita. Ya koma.
Ka gani?
Eh, wata wani fati ne bi girma can da shi ne zama alheri, tunda nan ne an guje shi. Ba a shawara da shi, ba a kiran shi, ka kuma za ka zauna ba.
Ka gani?
Eh, abin da na ra'ayi ne. Ra'ayi ne, mutum ya ga ra'ayi canza sai ya canza.
Kwarai da gaske.
Eh, a siyasa dan ba addini ba ce.
To, haka ne.
Eh, sannan shi shugaban riko muna masa fata alheri na Mai Mala Buni.
Na'am, to muna godiya Lawal, tare da fatan za a takaita saboda wasu na bisa layi. To, ga shi kiran nashi
Ya taimaka mana. Eh, Allah ubangiji shi shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari.
Na'am.
Amin.
Eh, mun gode ƙwarai.
To muna godiya Lawal. To gashi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah, barka da safiya.
Barkan ku dai, ya aiki?
Mun gode Allah. Da muke tare kuma daga ina?
Maman Khalifa daga Zaria.
To Maman Khalifa daga Zaria, tare da fata an waye gari lafiya a jihar Kaduna.
Lafiya ƙarar, sai ana makaranta.
To alhamdulillah, masha Allah. Menene gudumawa?
To ni dai gudunmawa ta akan duk dai masu fitowa neman takarar shugabancin ƙasar nan. Talakawa mu haɗu mu makan mu faɗa, mu daina zaɓen tsofaffin nan, su kwanta su huta, a zaɓi matashi kuma.
To na'am.
To Hajiya, muna
Gaskiya mun gaji da tsofaffin nan, da fatan za ku tashi lafiya.
To amin, Allah ya sa. To a tare da fatan bakon namu duk yana bibiyan kiraye-kiraye inda za mu zo mu kuma mu yi sharhi a kansu.
Haka ne.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah, da muke tare kuma daga ina?
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana ne da Muhammad daga Apo Abuja.
To mutane Apo, barka da shigowa.
Muhammad daga Apo Abuja.
Tare da fatan zaka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Yawa, da fatan ina barka babban bako.
Akwatin talabijin naka har yanzu bai ragu ba, sautin akwatin talabijin ɗinka.
Da fatan ina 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 marawa, ina barka da babban bako da zuwa.
To yana amsa.
Ina so ya gane cewa kamar maganan da ya na wani dan majalisa da ya fita daga jam'iyyar APC koma PDP.
Eh, Honorable Yaya Bauchi Tongo, dan majalisar tarayya daga majalisar daga Bauchi, daga
Ai bai yi laifi ba, tunda ya ga can ba masa adalci ba ne. Kuma sannan in ya duba jam'iyyar PDP ita ne uwar kowace jam'iyya a Najeriya.
To.
In ya koma ta ba masa ba kuskure ba ne, saboda ai doka da yanci ya bashi dama masa dan adam ya yi wannan.
Na'am.
Kuma sannan ya gane cewa mu fa yanzu matasa mun gane ba mutumin da zai nuna mana jam'iyya ko wani aƙida ko na musaurare shi ko a PDP da ya koma, in dai muddin ba zai mana da cewa ba mu da shi.
Na'am.
Saboda inda zai iya tunawa ya duba ga halin da ƙasar take ciki yanzu. Lokaci ya wuce da mutum da zo na gaya mana cewa wani ya bar jam'iyya kaza ya koma kaza bai kyauta ba, kuma wani ya koma kaza ya koma kaza bai kyauta ba. Saboda halin da ake ciki, inda zai duba ya gani karan kansa, musamman mu arewa, mutanen arewa.
Na'am.
Ba abin da aka yi mana a wannan gwamnatin, ba abin da muka samu. Kuma da kunci da tashi hankali da hukuma. Ba mutumin da zai gaya mana wani magana zama sa shi gaba da wannan. Don haka shi
Na muna
wannan dan majalisa da ya koma PDP, muna masa fatan alkhairi. Sannan shi babban bako, mu duk abin da muke so da mu da su gaba ɗaya addu'a shine duk mutumin da zai kore irin jam'iyya ne, in zai da mu samu sauƙi da zaman lafiya a wannan ƙasar da kwanciyar hankali, Allah kawo mana shi. Saboda halin da muke ciki yanzu, ba magana APC, ba magana PDP, kowa ya kamata mu koma ga Allah mu nemi sauƙi akan halin da muke ciki.
Na'am.
Ina babban bako fata alkhairi.
To muna godiya.
Muna godiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salamu.
To barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Komar Zakar Aliyu.
To Malam Komar, barkanka da shigowa.
Alhamdulillah.
Yawwa, to menene gudunmawarka a cikin shirin?
Allah ne ni ma ra'ayina irin na wanda ya zo magana, wanda ya ga magana sa yanzu nan.
To.
Yake son dora kai.
Dama yawanci siyasar mu ba aƙida.
Na'am.
Na biyu kuma, party nan gabaki ɗaya babu internal democracy a cikin ta sosai. Saboda haka ya zama dole ka samu irin wayannan matsalolin cross carpeting din.
Na'am.
Daga in ka zo nan ka ga ba maka adalci ba, ka koma nan. Kuma in ka dubi matsalolin mu na arewa, kamar wanda mutumin ya faɗi, wanda ya buga daga baya.
Na'am.
Za ga cewa kusan arewan ba abun da aka yi mana inda gaske ne. Hanyoyi, fashuwa da waye, duk su kawai a kudancin arewa kai. Railway ma yake magana ma, kudancin arewa ne kuma yake tafiya daidai. Ko mu ne shugaban kasa. In ka dubi gwamnatoci, manyan-manyan ministries da mu wuraren ayyuka, yawanci 'yan kudu ne suke riƙe da shi. Mu da ba arewa alfaharin mu mulkin ne muka fi iyawa.
Na'am.
To yanzu din mu ɗauki arewa, yanzu din mu ba bokon ba, mu ba kasuwancin ba. Eh, kuma yanzu mu ɗauki mulkin mu sake miƙa kudancin ƙasar nan. Tsakanin da Allah, an yi mu arewa adalci? Kaɗan. Ni shi ne na contribution ne. Saboda haka duk wanda ya ba mishi adalci a kowane party, yana iya barin wani party ya gunda ya mishi adalci. Allah ba da sa'a.
To amin, muna godiya Malam Babu Gida, wannan ra'ayinka kenan.
Na gode.
To muna godiya.
Yawa.
To ga wannan kira ya samu, ya haɗu da matsalar sadarwa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da safiya, da muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Ismail daga Kofar Nasarawa.
Daga jihar Kano?
Insha Allah.
To barka da shigowa mutanen jihar Kano.
Ina yi wa babban bako barka da shigowa wannan shiri.
Na'am.
Ina so ɗan tsokaci ne musamman ga wanda ya kira kafin ya kira na ƙarshe. Wato mu kusance kusan al'ummar Najeriya.
Na'am.
Tsakanin PDP da APC, ina ganin babu wata haja da za su iya sayarwa 'yan Najeriya da za su yadda da su ko su haɗe ta. Domin PDP mun ga abin da ta yi a baya, sannan APC mun ga abin da ta yi a yanzu. In fact, APC ta fi ma mai da mu baya sama da PDP. Ba ina supporting ɗin ko ɗaya da gaske ba, amma ina so in tabbatar maka cewa yanayin da aka sa galibin talakawan Najeriya, wannan matsanancin rayuwa da halin rashin tsaro da aka jefa al'umma a ciki, wallahi azim ba sai kwatanta ba. Ni da kai da shi shaida ne. Shin tsaya muke a baya? Shin ina amfanin mulkin demokaradiyyar da ake ta magana, ake ta yamu idin mulkin demokaradiyya, mulkin demokaradiyya zai kawo ci gaba, zai kawo ci gaba? Idan ka kwatanta shi mu a ƙasar mu Najeriya, in fact ba mu ga wani amfani da mulkin demokaradiyya ba. Talaka dai ba zai ce a'a da mulkin soja da mulkin demokaradiyya, a wannan mulkin demokaradiyya ya fi ba. Saboda in ka kwatanta rayuwa yadda ta yi tsada a wannan yanayi, talaka fa ba shi da yancin da zai iya cin abinci sau biyu a rana. Sau biyu to wani ma zai iya ci sau biyun, wani a'a ya ci sau ɗaya ma, tsaron ma da zai iya samu ya samu ci ko da gari ba shi da wannan lokacin. To ya ina za al'umma, ina za a sa al'umma? Har wani mutum ya zo ana magana PDP ko APC. Ai ni kawai abin da nake kira da 'yan Najeriya shine kada su kuskura su dubo wata jam'iyya, su dubo mutum mai kishin su managarci wanda zai iya kare hakkin su da kare mai kishin al'ummar su. Don mutukar 'yan Najeriya ba su yi zama akan abubuwan da suka faru a baya ba, kada wani ya zo ya musu roman baka, ya musu daɗin baki, ya musu duk wani abu da yake tunani da kalami da zai iya jan hankalinsu ko ya sayi tunaninsu ko ya karɓi wani Abu da yake ganin shi zai iya cin riba shi gurin jan hankalin al'umma akan su zaɓi wata jam'iyya. Ina ganin wannan tsohon tunani ne. Yanzu tunanin da ake yi shine mutum in wani ya zo ya ce maka a'a, ya tsaya a party, jinjina shi, ka girgiza shi, ka tabbatar shin wannan mutumin shi capable da zai kare hakkinka, ba mutum ne wanda zai amfani da kai idan ya hau kan mulki ya cuce ka, ya cuci al'ummar ya sai da al'ummarsa. Saboda haka ni kira na anan shine mutane, don Allah don Annabi, fahimta cewa kada mu yi wata PDP ko APC, mu dubi cancanta, mu dubi nagarta. Abin da ya faru a garin ku a ƙasar nan fa, mutukar talakan Najeriya bai hankali ba, to billahi la ilaha illa huwa zai sha wahala a duniya, in bai wasa ba ya mutu kuma ya shiga wuta wallahi.
Subhanallah.
Wanda ba ma fatan haka.
Allah ya tsare.
Saboda al'umma, shugabannin mu wallahi ba sa kishin al'umma, ba sa kishin kansu. In suna kishin kanmu, wallahi azim, wallahi azim, kullum ka tashi za ka yi kuka. Ba sa ganin kafafen labarai ne, ba sa jin abu, ba su da yan uwa a wasu wuraren. Saboda haka ina kira ga duk ɗan Najeriya wanda yake sauraron wannan channel, tunda kuka san buɗe wannan channel, Allah ya sani ina sauraron, kuma kuna kawo, kuna tattauna topics masu kyau, wanda abubuwa ne wanda suke taba talaka directly, wanda is a national question issues da ake tattauna a wannan kafar Talabishin naku.
Kaftan.
Ina muku fatan alkhairi, wanda kuma kira na dama shine da 'yan Najeriya, don Allah, don Allah, mutane su je su kuri'a. Na ji da yawa mutane suna cewa ba za su ƙara zaɓe ba, ba za su ƙara zaɓe ba. Don Allah, kira na mutane, don Allah su yi haƙuri. Mutukar mu aka canza tunanin mu akan cewa ai a wannan ya cuce mu, wani a ba zan daina zaɓe ba, to shi ke an ba da room for wa'annan waɗanda suke exploiting ɗinka su ci gaba da exploitation naka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa an ji kiran da muka yi, kuma Allah Ubangiji ya karɓi wannan tasha ta ku.
Amin. Muna godiya, Ƙofar Nasara.
Ina fatan Allah Ubangiji ya karɓe ku da irin zaƙulo ɗin mutane wanda za a dinga tattauna irin wannan issues ɗin a wayarwar mutane kai. Allah ya albarka.
Kwarai da gaske, muna Ina ganin saboda
Aminu daga Ƙofar Nasara.
Ga lokaci na ta hararar mu.
A bari mu ba shi bakon namu dama a gurguje da 'yan mintunan da muka rage. Me za ka faɗa dangane da wannan kiraye kiraye?
To kaga akwai wanda ya maganan internal democracy a cikin party. Shi ya sa muka fito da Malam Mustapha Salihu Mustapha ya zo yi takaran wannan a national chairman ɗin nan. Saboda me yasa na faɗi haka? Dole ne a samu wanda ya san idan jam'iyya na cikin masifa, ya san me zai iya yi. Saboda akwai party administration. Ko in ka san party administration din, Yawa, in ka santa sosai, dole ka yi shi.
Gudanarwan jam'iyya.
Kuma wannan wanda ya bar party, insha Allah za mu dawo da shi. Na sani cewa Mai Mala mutum ne mai kwarjini, mutum ne wanda Abe Mai Mala sai ya nemo shi, insha Allah za mu dawo da shi party.
Wato bai ankara ba ko?
To Allah ya bada iyo.
To za ka kenan.
Kuma kamar maganan security da mutane suke faɗa da maganan kidnapping ɗin nan, Allah ya ji kan yarinyar nan Hanifa, Abubakar ko, Allah ya gafarta mata.
Hanifa, Amin.
To yanzu tambayan da nake so na maka kai dan jarida, Buhari ne ya sa wannan, ya kama wannan yarinyar, ya sa mata guba a cikin madara, ya ba ta tasha? Ba Buhari ba ne. Mai anguwa ba shi ba ne. Amma ka ga halinsa na son abun duniya.
Duniya.
So ya kamata mu ma kanmu mu gane. Kuma ina fatan masu wa'azi, malamai, za a dinga yin wa'azi. In ka kashe fa, za a kashe ka.
Ba shakka.
Ko kuma kamar abin da gwamnan Nasiru El Rufai yake faɗi, yake cewa in an kama ka fa ka saci mutum, kai ma za a hukunta ka.
Ba shakka.
Ko to ina roƙo 'yan judiciary ɗinmu, judges ɗinmu, alƙalanmu, don Allah da Annabi su ɗan tashi su ma su tagaza. Idan ba su yi haka ba, abun zai ta cinmu ne.
Zai ta yi
Ba a san waye ba kuma. Ka duba wannan yarinyar,
Ranka da muna godiya, lokaci.
Lokaci ya kawo jiki.
To Faiza, yana ganin zamu da sa'aya a nan saboda ƙarancin lokaci.
Ba shakka, sai dai kuma gobe masu kallon su tare mu da misalin ƙarfe 9 domin su je mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
Insha Allah. Masu kallon mu duka duka anan zamu da sa'aya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 za ku ga mu da wani sabon shirin. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja ke kawo muku shirin sharhin jaridu, sunana Abdul Fatah Sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma shi bakon namu Malam Abubakar Ahmad Goringo. To muke muku fatan mu wani cikin lafiya.